Wannan kuma yana cewa me hukuncin mutumin da ya ci dukiyar marayu amma ya tuba, sai dai bai samu ya roƙi su marayun ba afuwa?
To, ya tuba ɗin wani irin tuba ne? Ya mayar musu da dukiyarsu? Ko da ya tuba tsakani da Allah kuɗin kuma ya cinye? A to ai ba zai yiwu ba. In ba su yafe masa ba, ai haƙƙi ne. Dama zunubin da mutum zai yi kashi uku ne. Kashi ɗaya shine zunubin da Allah sam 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 baya bari. Shirka. Mutum ya yi shirka, to Allah ba zai bar shi ba. Ko menene ya yi dai, ko wani ibada ya yi, shirkan nan inda yana tare da shi, to Allah ba zai karɓi masa wannan aiki ba. To abu na biyu kuma shine wani farilla ko wani ibada haka ta wanda haƙƙin Allah ne ya wajaba kanka, ba haƙƙin mutane ba, haƙƙin Allah ne. To wannan in dai ka tuba ka nemi gafara, Allah zai yafe maka. Wannan shine kashi na biyu. Kashi na uku kuma haƙƙin da samsam baya sauka, ko ka nemi a yafe maka, ko to za a yafe maka cewa ka saba ma addini, amma haƙƙin yana nan a kanka sai an karɓe. Shi ne kamar haƙƙin marayu da yanzu ka faɗa ɗin nan. Saboda haka shi wannan mutum abu biyu ne a kansa. Na ɗaya, ya mayar da wannan dukiya na waɗannan marayu, sannan ya tuba ga Allah, nan gaba ba zai aikata wannan ba. To saura batun ya nemi gafara a gunsu, da gafara a gunsu nan ya mayar da musu abunsu, to ai shi kenan, ko bai nemi gafarar su ba, shi kenan, da haƙƙin da yake tsakanin shi da su ya tafi. In ya tuba wa Allah, ai dama ya saba ma Allah ne, su kuma ya saba musu, ya karɓe kuɗin su, ya mayar musu haƙƙin su ya sauka. Ko an gane abin da nake nufi? To saboda haka wato wannan laifin shi na babi na uku ɗin na haƙƙin mutane ba zai sauka ba sai in ya mayar da haƙƙi ga masu shi.